Kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne da ake amsa tambayoyinku na ƙashin kanku waɗanda kuke aikowa, wanda Malam Ashek Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, yake amsawa. Malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke Kano, Najeriya. Na'am.
To malam, mai tambaya ta farko yake cewa, Assalamu alaikum. Malam, shin mutum zai iya mu'amala auratayya da bazawara idan ya bata sadaki? Daga wani bawan Allah.
Na'am. A'udhu billahi samiil alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabina wa ashrafil mursalin. Nabina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Mai tambaya ta farko yake cewa bajawarar da yake so ya aura, wai idan ya ba da sadaki zai iya ainihin saduwa da ita? Amsa, ba za ka iya saduwa da ita ba, domin Annabi rahama na cewa la nikaha illa bi waliyan wa sadaqin. Ababe guda biyu ne, ko an samu wannan guda biyun akwai saura. Ku yi niyyar cewa waliyi ya ɗaura maka aure, ko kai da shi da shaida mutum biyu ya yi. Amma dan an ce an baka mace, dan ka ba da sadaki ba nuna ta halatta, sai an yi makasudin ɗaurin aure. Wannan shine gaya ƙarshen maganar inda aka samu matsaya ta halatta gurinka. Amma matuƙar dan ta yadda ka yadda ka ba da sadaki, in ba ɗaura aure ba, to ai yadda Allah ba ta shiga ba. Yadda Allah kuma tana sama da taka ɗan uwa. In kai wasa, akwai abin da malikiya suka yi hukunci, in kai gaggawa ka sake ka sadu da ita, to za a haramta maka ita. Man ta'ajjala bi shay'in uqiba bi hurmanihi. Duk wanda ya gaggawa lokacin yin aure bai je yayi, to ai masa hukuba a hana shi. To ina baka shawara da ka je kai wannan gaggawa, gara ka gaya wa ainihin waliyin nata ya aura maka ita, ko da a wannan ranar ne za a iya yi. Kuka haɗu mutum uku huɗu aka yi wannan ittifaƙin ta an ɗaura maka aure, shikenan. In wani taro ne na biki, sai can su kusa ranar lokaci ku yi. Wannan shine aka maka Allah, kuma wallahu a'lam.
To malam, mai tambaya ta gaba yake cewa, wato daga Aliyu Muhammad Awal daga Bauchi. Ya ce, malam, shin menene hukuncin mutumin da idan ya ji muryar budurwarsa zai iya zubar da wani abu?
To.
Shin wanka ya halatta a kansa ko kuma hakan cuta ne?
To yake cewa Aliyu Muhammad ko?
Eh.
Daga Bauchi yake cewa menene matsayin mutumin da ya ji muryar budurwarsa zai zubar da mani? To ai in dai kaga haka sai baka da lafiya, amma shi ka'idan mani yana da ƙawa'id, sai wasu ka'idoji sun tabbata ake fitar da mani. Ba haka kawai ra'ayi ba, kawai daga kaga mace sai ka zubar da mani. A Allah bai irin wannan tsarin ba. Allahumma sai dai kamar da ka faɗa, sai dai ko in baka da lafiya. In baka da lafiya wannan akwai salasul bauli, akwai salasul ga'id, akwai wanda shi fitsari ma baya tsaya masa, akwai wanda bayan gida baya tsaya masa, akwai wanda kuma wannan mani ya kama na cuta zai iya fita ba ta hanyar tsarin sana'ar al'ada ba. Amma in dai akan ka'ida ne, dan ka ga mace mani ba zai zo maka ba. Shi yana da wasu ka'idojin da sai an bi su yake fita. Allahumma sai kuma ta hanyar bacci, in Allah ya ga dama sai ya fitar maka da shi ta shi tsarin sa bayan ka ba. Sai kuma yake cewa zai iya me?
Zai iya yin wanka ya halatta a kansa?
Wai yake cewa wanka ya halatta ƙwarai kuwa, ai duk wanda ya fitar da mani wanka ya halatta a kansa. Kuma almuhimmi na fa ganin cewa kai kake bin hanyar zuwan mani, ba kawai dan ka gama ta mani ke zuwa ba. Amma mani in ya fito maka, matuƙar kana da hankali ya fito maka, sai ka yi wanka, ko da mace ko ba mace, ko da mafarki ko ba mafarki, ko da tunani, ko ma wace hanya ka bi, ko ta wasa da tsaraicinka, in dai ya fita sai ka yi wanka. Su ne ƙa'idan janaba: fitan mani ko saduwa da mace ba mani, duk ɗaya ne, sunan su kayi janaba, sai kayi wanka, kuma wallahu a'lam.
To malam, mai tambaya ta gaba yake cewa, malam, mutum ne ya yi aure bai ba da sadaki ba, sai ya saki matar, sannan ya ce ya dawo da ita alhalin bai biya sadaki ba. Za ta koma ne ko kuwa sai ya biya sadakin? Daga Baban Mafi da Saudiyya.
Baban Mufida daga Saudi Arabia yake cewa mutum ya auri mace bai biya sadaki ba kuma suka ɓata, wai zai dawo da ita, dole sai ya biya wancan sadaki. Ai dama ko ta dawo ko ta dawo ai bashi ne sai ka biya. Ai la nikaha illa bi waliyin wa sadakin. Sadaki kawai an ba da dama ne ana iya yin sa a bashi, kun yi shi ne a bashi. Ba yanda za a yi mutum ya aura maka yarsa ba sadaki, ba zai yi ba. Sai dai kawai a ce an sa sadakin a matsayin bashi, nan gaba za a biya. Wannan ya halatta. To wannan bashi yana nan, ko ka biya ta a duniya ko za ka mai da ita ko ba za ka mai da ita ba, bashin yana nan, sunansa bashi. In ta yadda za ku sake aure, in saki ɗaya ne ta koma, ta koma, bashin yana nan. In ma saki ɗaya ne ta fita idda ta yadda ta koma, ainihin bashi yana nan. In ma ba za ta koma, bashi yana nan. Wanda shine kuma wallahu a'lam.
To sai wannan maman Fatima ta ce, Malam, ina neman ƙarin bayani akan haƙƙin mata akan mijinta.
To, Maman Fatima take cewa tana neman ƙarin bayani akan haƙƙin mata akan mijinta. To, haƙƙin mata akan mijinta, babban haƙƙi dai abin da ya kawo ta nan gidan shine aure. Dole sai ya sauke mata abin da ya shafi sha'awar jinsin ainihin namiji da mace, shine babban haƙƙi. Na biyu kuma sai ya kare mata addininta. Na uku kuma sai ya kare mata lafiyarta. Na huɗu sai ya ci da ita, sai ya sha da ita, sai ya mata magani, dukkan su gwargwadon abin da za ka iya. Wannan shine karanci, amma haƙoƙin da ke tsakanin ma'aurata suna da yawa, amma dole a ɗauki manyan. Kuma a ƙa'ida duk wanda ya ɗauki babban abu zai iya ɗaukar ƙarami. Wanda kaga ya kasa ɗaukar ƙarami, to babban kan ma a zancensa ba zai ba. Wanda ya ɗauki wannan manyan, insha Allahu, to ƙananan duk ba za su yi masa wahalar ɗauka ba. Amma kaga mutum a aure baya iya biya ma matarsa buƙatar ta sha'awa kuma yana sane, to babban haƙƙi kenan. Baya iya ci da ita kuma yana da abin da ci da ita na abinci, shi ma babban haƙƙi ne. Baya iya mata magani, tana da lafiya batta a kwance tafiyarsa, shi ma babban haƙƙi ne. To wannan duk mutumin da aka samu ranar alkiyama da ɗaya daga cikin wannan haƙƙoƙin, to in ba wani ikon Allah ba zai shiga aljanna ba. Saboda haƙƙin kyanwa kaɗai ya kai wata mata wuta, bare haƙƙin bani Adam. Kuma da Allah ce an aura maka ita cewa ai ga ta nan kamar baiwa ko bawa ne a hannunka sayan da kai da shi. To tun da ko sayan da kai da shi, to wannan haƙƙin kuma komai nasa an ɗora maka. In ba za ka iya ba kar ma ka fara. Shi yasa aka ce in kuna da iko ku yi, in ba ku da iko ku yi azumi. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
To sai mai tambaya ta gaba yake cewa Abdullahi Idris ya ce, Malam, ni soja ne kuma ban yi karatun addini mai zurfi ba saboda hantara da malamanmu ke yi mana a ƙauyenmu. Yanzu kuma na zama soja, a bani shawara saboda ina son fahimtar Alƙur'ani sosai.
To Malam Idris yake cewa shi soja ne, a da bai karatun addini ba har ya kawo illa wai malaman garin suna tsangwamar su. To yanzu kuma yana kishin addini, ba ba shawara zai karatun addini. Eh to gaskiya yanzu karatu sai dai ba za ka yi ba. Tunda duniya Allah ya kawo ta ya haɗe ta kusan guri ɗaya. Kuma a tsarin Allah yanzu babu garin da ba makarantar Islamiyya. Ko makarantar allo a daji ka tsari na irin na da, amma ko su makarantar allo yanzu suna surka da harkar ba da ilimi. To ka je ka samu rana ɗaya aikin sojan ka ba zai hana ka yin karatu ba. Kuma akwai Imam department, duk hukumar soja sun ma riga 'yan sanda samun Imam department. Ka je ka yi karatu, ka maƙalƙale wa malaman ka, ne maƙalƙale wa Imam ɗin naka. In karatunsa ya yi maka yawa, ya haɗa ka da cikin almajiransa wani ya baka lokaci ka dinga karatu. In akwai islamiyya a barikin ku, ka shiga wannan makarantar islamiyya. Na biyu ɗaya kenan. Na biyu kuma ka ringa bibiyan kafafen yaɗa labarai, gidajen rediyo da suke yawan ta'ammali da karatuka, ƙira'a ko tafsiri ko hadisi ko fiƙihu. Nawa kuma ka nemi memory da kaset da za ka ringa lazamta a kanka wanda ka fi jin kana fahimtar karatun, suka nemi ka sa ka sansa, ka ringa ji da kanka, zai taimaka maka. Malam Idris, karatun aikin sojan ka ba zai hana karatu insha Allahu. Ko tun da kai wannan magana akwai dukkan alamu kana da kwaɗayin abun, shi kuma Allah yana da taƙaida, in kana son abu ya fi haɗa ka da shi. In Allah da za ka gane karatu yanzu insha Allahu. Wallahu a'lam.
To kada ku sha'afa, shirin Rabin Ilimi kuke kallo daga nan mujallar Matashiya. Kazalika za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko kuma ku aiko da tambayoyinku a kan lambar waya kamar haka: 08096399266.
To yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin zai.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
To barkanmu da dawowa shirin Rabin Ilimi dai kuke saurara, wanda Malam Ashek Tukur Muhammad Mauriki Rijiyar Lemo yake amsa tambayoyinku, inda za ku iya aiko da tambayoyinku a dukkanin shafukanmu na sada zumunta. Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa, salam malam, menene hukuncin mutumin da ya yi lalata da matar aure? Daga Sidi Muhammad, Algeria.
Sidi Muhammad daga Algeria yake cewa menene matsayin mutumin da ya lalata da matar aure? To wanda ya yi zina da matar aure ya yi haramun akan haramun. Dama zina haramun ce. Haƙƙin miji akan mata kuma wani haramci mai zaman kansa. Ka saba Allah, ka saba manzon Allah, ka saba mijin wannan matar. Kuma ba abin da ke sa zina sai rashin imani. La yazni zani wa huwa mu'min. Manzon Allah ce mai zina bai taɓa zina ba da imani, sai an cire maka imani ake zina. Rena ta kuka yi, ba ku san me imani ba. La yazni zani wa huwa mu'min. Sai kuma ka tsallaka kai zambun murakkab, kuma ka ce kai ba za ka yi ma da karuwa ba sai da mata aure. Zunubin ka ya hau sama. Meye matsayinsa? Ya yi zunubi akan zunubi akan makalla. Ba a toshe ƙofar tuba ba. Ka yi nadama tun ajalinka bai ba. Ka tuba, ka yi nadama. Ko da ba za ka iya zuwa gurin mijin ba, ya zama to haƙƙin kai da mijin ne can gaban Allah, na Allah ka ƙoƙari ka sauke shi. Ka yi nadama kar ka ƙara. Kuma ba wai mata aure ba, ko karuwa ba a yadda ka zina da ita ba. Bare ko macen da take budurwa ko bajawara ba a ƙarƙashin wani ba, ko ita ba a yadda ka zina da ita ba, to ƙarewa ko karuwa ba a yadda ka zina da ita ba, bare kuma matar aure. Ka yi mummunan laifi a kalmar kalla. Allah ya shirye mu. Na'am.
To sai wannan yake cewa, salam malam, muna kasuwanci da 'yan China sai ga abin da ya faru, yanzu menene hukuncin kasuwancinmu? Daga Libabatu.
Libaba take cewa tana kasuwanci da 'yan China kuma yanzu sai ga abin da ya faru. Me take nufi na wannan annoba da ake fama da ita? Wai me hukuncin mu? Ai kasuwancin bai da alaka da lafiya. Abu ɗaya ne baki faɗa ba, ko da shi ne a ƙasa ba mu sani ba. Shin kina ciniki da su ne akwai kuɗin wasu a hannunki? Sun mutu ba ki san yadda za ki yi ba? To in wannan ne sai ki nemi ki bi sawun ajirar ɗinsu, tunda duniya kusan ta haɗe. In haƙƙinsu ne a gurin wasu masu wanda annobar ta hallaka, sai ki bi sawu Yanda ya kamata ki je ki ba su wannan haƙƙi nasu, ko ta hanyar sadarwa ko ta hanyar zuwa in lokacin an samu dama zuwa, ko kuma ki ƙudurin da in Allah ya yarda, in Allah ya kawo ƙarshen abin, kina nan da niyyar duk haƙƙin wani za ki ba shi haƙƙinsa. Amma maganar wannan rashin lafiya bai da alaƙa da cinikinku. Wannan diflomasiya tsakanin gwamnati da gwamnati ake, amma ke da wanda ke ciniki, ko a yanzu nan in lafiyar sa lau zai iya turo maki kaya, ko a yanzu nan ake iya tura masa kuɗinsa kuma ya je ya ɗauka. Ba da alaƙa da wannan annoba taku. Amma in wani abu ne wanda ban fahimta ba, tambaya ta gaba sai ki turo mana, ki fito mana da shi fili, sai mu baki amsa gwargwadon abin da muka sani, kuma wallahu alam.
To sai mai tambaya ta gaba yake cewa, take cewa idan mace na al'ada bayan ta gama kafin ta yi wanka sai mijinta ya yi mu'amala ta auratayya da ita, shin sai ta yi wanka? Daga wata baiwar Allah.
To, wata baiwar Allah ke cewa a ɗabi'a a yanda Allah ya shar'anta mata suna jinin al'ada duk wata, wai kuma gashi an shar'anta yin wanka, to wai ta yi jinin ya ɗauke, bata riga ta yi wanka ba sai mai gidanta ya sadu da ita, wai sai ta yi wankan shi wannan saduwar? Ina ga haka take nufi. To haƙiƙanin gaskiya duk wanka biyu ne ya same ta. Wancan na al'ada zaman kansa yake, farilla ne mai zaman kansa. Wannan na janaba farilla ne mai zaman kansa, kowanne zaman kansa yake yi. Wanda an fi so idan mace ta gama tsarki, an fi so ta yi wanka. Shi ne ma wasu mazhabar ma ta hana ma a sadu da ita sai ta yi wanka. Amma wajen wasu wata mazhabar ba a kyauta ba, amma ba haram ba ne. Amma lafazin hatta ya taɗa harna ɗin nan, wala ta ƙarabu hatta ya harna, kar ku je kusa da matanku suna tsarki sai sun yi tsarki. To wajen wasu ɗaukewa jinin da yin wanka shine tsarkin. Wajen wasu kuma ɗaukewa jinin ba tsarki ba ƙazanta ko ba ta yi wanka ba shine tsarkin. To amma a malikiya da ɗaukewar jinin da yin wanka shine hatta da harna, shi yasa ba a kusanta su sai sun yi wanka. To in haka ya faru fa, to sai a istighfari, amma a bari a yi wankan saboda saddun zari'a, saboda kuma al'ihtiyat taka tsantsan, tunda tsakanin wankan da rashin wankan minti 2, 5 an yi wanka an gama. To kun daga shakka a yi ƙoƙari a batta mana. To tambayar ki wanka, sai kin yi wanka biyu, za ki wankan haila, za ki wankan janaba, dukkan su zaman kansu suke yi. Kamar wanda bai azahar da la'asar ba ne ba, kowace zaman kanta suke. Bari ganin azahar raka'a huɗu ce, la'asar raka'a huɗu ce, ciki haɗa su gaba ɗaya ki ba za su yi ba. Ko baki azahar ba jiya, za ki azahar yanzu ke ce bari ki haɗa da ta ki, ba za su yi ba. Azahar ce jiya, yanzu azahar ce, raka'a huɗu ce, raka'a huɗu ce, in kin haɗa su ba za su yi ba. Saboda kowanne zaman kansa yake, kuma wallahu a'lam.
To malam, sai wannan yake cewa malam, menene hukuncin mutanen da suke sauraron wa'azi sannan kuma suna yin wasan karta?
To yake cewa menene hukuncin waɗanda suke sauraron wa'azi kuma suna wasan karta? To wannan ba sauraro suke yi ba, ji suke yi. Akwai bambanci akan sami'u da mustami'u, mu a shari'a suna da bambanci. Akwai bambanci da kana harkarka ana wani abu kana ji. Akwai bambanci da abin da za ka kasa kunnenka kana ji, ba ɗaya ba ne ba. To ba ji suke ba, ji da su ake yi. Wai za ƙura alƙur'an fastami'u, ba fasma'u, fastami'u, ku kasa kunne ku ji. Shi wanda ya kasa kunne shi ke jin wannan abun. Wancan kuma mai wanda ake jiyarwa bai hana kai aikinka. Kana jin karatu, kana ciniki, kana jin karatu, kana wani abu, kana jin karatu, kana rubutu, kana kuma saban Allah ne, kana karatu, kana jin karatu, kuma kana jin karta ko abu mai kama da wannan. Wai mai matsayin wannan? Ba daidai ba ne. Ko ma babu ana karatu ba, jin barna haramun ne kowace iri. Wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da jin ka da ganin ka Allah ce duk sai mun tambaye ka kowanne, duk sauraron da kai a duniya sai an yi maka hisabi akan wannan jin. Za a yi maji sura a ɗora shi kan sikeli, za a yi maganin ka sura a ɗora shi kan sikeli. Hasashe kwashe-kwashen zuciyarka na ƙudurce-ƙudurcen ka ta hassada, ƙullatar wani, baƙin ciki, gaba da wani ba gaira ba dalili, za a yi masu sura a ɗora su kan sikeli. To saboda haka wannan jin naka za a yi masa sura a ɗora shi kan sikeli. To sai an tambaye ka shi, za a yi maka hisabi. In ka ji Ƙur'ani za a yi masa sura a ɗora kan sikeli. In ka ji waƙe-waƙen banza da ashar za a yi masa sura a ɗora kan sikeli.
Me tambayar sa wai ya matsayinsa haramun? Ka ji haram a kalmar kalla. Ka ji haramun in dai kana wasan jin ka na Ƙur'ani shi daban, amma shi Ƙur'ani da wani abu in ka ji ko ya maka amfani ya zama ka hujja shiga aljanna ko kuma ya zama hujja akan ka ta zuwa wuta tunda kana ji. Amma ita wasan dai kanta haramun ce, sauraron ta haramun ne, bare kuma lido ko caca ko ire-iren su. Wannan shine kuma lokaci yana da tsada, karanci sai kai asarar lokacin ka nan kuma wallahu a'lam.
To sai wannan yake cewa salam malam, na taɓa jin an ce idan mutum baya mafarki da mace wai baya haihuwa, shin haka ne? Daga Badamasi Ahmadu Libya.
Badamasi Ahmad Libya yake cewa wai ya ji an ce idan mutum baya mafarki da mace wai ba zai taɓa haihuwa ba, haka ne? Ba haka ba ne. Ba wani Allah bai faɗi haka ba, manzansa bai faɗa ba, ko sahabbai ko tabi'i ko almajiri ko malami mai a karatun addini ba wanda ya faɗi haka. Wannan kaji shi ne a bakin kawai bakunan mutane wanda komai irin bakunan ne wanda ko a sharma suna iya yi. Domin in ka faɗi abu na addini Allah bai faɗa ba to hatsari ne mummuna. Gara gara ma da ba a ce ma annabi ne ya ce ba, da an ce annabi ya ce to shine hatsari. To amma tambayar ka haka ne ba haka ba ne, ka kwantar da hankalinka akan Allah kuma wallahu a'lam.
To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri na rabin ilimi, inda Malam Sheikh Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemu mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano yake amsa tambayoyinku. Kazalika za ku iya aiko da tambayoyinku a kan lambar waya kamar haka: 08096399266, ko kuma ku ziyarce mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. A madadin jagoran shirin Abubakar Murtala Ibrahim, sai kuma Ahmad Haisam da ya sada ni da ku. Sunana Maryam Muhammad nake cewa wasalamu alaikum.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro wato audio a turance.
Ko kuma na kallo wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin rabin ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin abokin tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da mata a dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin ana yi da kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya.
A dukkanin shafukan sada zumunta.